Take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Labarin Zuciya. A ci gaba da karanta muku littafin nan ne na Gidan Aure Na, wanda marubuciya Safiya Jibrin Abubakar ta rubuta. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda wasu mata suka zo wurin dakta bayan ya musu wa'azi da cewa su daina cushe-cushen da suke a gabansu domin burge maza, wanda hakan yakan kawo cututtuka da dama. Bayan da suka fita, har wasu take cewa dube shi, wanda irinsu ne ma sai a hankali. Yanzu mu tashi ne daga inda muka tsaya. Ai bar banza. Ni in ban da kuskuren hannu da aka samu a makale mata, ban taɓa samun ko ƙaiƙayi daga kayan ɗa'a ba, sai ma mahaifinku da nake juyawa har gobe. Shekaru 20 kenan fa, ita kanta wancan banzan ai ta shafa ma kanta lafiya. Ai sai kin ji ana umman Alawiya, abin sai ya ban dariya. Ita a dole ta yi ɗa'a gare ki don a zauna lafiya, ta faɗi tana juya idanu. Kin ga, riƙe wannan. Sato miki ne a wajen ɗan iyayin nan, don na ga bayan kyau akwai naira. Kin ga in mun sa shi a hanya dole yayi ladab. Sai dai ya ce sami itu wa adaitu. Alawiya, kada ki bani kunya, duk yanda zaki hillace shi ki dan Allah, kuma bakinki alaikum, ni kaɗai na isa na zama abokiyar shawara. Ba dan a bakin titi suke ba, babu abin da zai hana Alawiya rungumarta. Godiya ta dinga zubo mata tana mata addu'a. Da yaddan Allah ba za ki same ni cikin masu matsala ba, zan saki farin ciki mahaifiyata. Ba za ki taɓa dana sanin haihuwata ba, wannan alkawari ne na ɗaukar miki, ta faɗi cikin sigar ƙarfafa kalamanta ga mahaifiyarta. Alawiya Ashiru ya ce ga Alhaji Ashiru mai siminti. Asalinsu Zabarmawa ne daga ƙasar Nijar, amma safara ya dawo da kakan nata Ƙauran Namoda. Tunda suka yada sansani suka ji daɗin garin, suka samu wajen zama, suka cire maluma daga cikinsu suka fara karantar da al'umma. Cikin ganganin lokaci unguwarsu ta haɓaka, aka maida shi zawiyar Zabarmawa. Har ta kai ga ana kawo musu ɗalibai daga ƙauyukan da ke kusa da garin, har ma wasu da ke can nesa da su. Bayan Najeriya ta samu 'yancin kai da shekara 4 aka haifi Alhaji Ashiru. Ɗa ƙwara ɗaya tilo ga iyayensa, domin yana cikin wata 3 mahaifinsa ya rasu sakamakon harbin maciji. Yayin haihuwarsa kuma Allah ya amshi ran mahaifiyarsa. Dalilin hakan ya sa ya taso cikin almajiran kakan shi. Tun bayan shayar da shi da matar baffansa ta yi ma shekara 2, bai sake samun albarkan kwanon abinci a cikin gidansu ba, sai in za a bada na sadaka ga almajirai. Hakan ya sa rayuwarsa gaba ɗaya ta koma cikin almajirai. Da kakansa ya ga ana neman hallaka shi a shekarunsa da basu wuce 11 ba, sai kawai ya haɗa shi da almajirai masu zuwa Zaria. Sun sauka a sabon garin Zaria, nan rayuwa ta ci gaba, yau yana zaune ɗaukan karatu, gobe yana wajen siyar da taki. Jibi ya je kwadago, in damina ta sauka kuma yana wajen aikin gona a biya shi. Rayuwa ta ci gaba masa har ya samu aiki a ƙarƙashin wani Alhaji Abubakar, inda ya fara a matsayin karen mota, za su ja manyan motoci da kayan masarufi zuwa kudancin Najeriya. Daga can sai su siyo taki ko siminti. Amincinsa ya sa ya mallaka masa mota guda aro bayan ya aura masa 'yarsa. Allah mai rahama ya sa masa albarka a harkan. Cikin shekaru 10 ya tara manyan motoci nasa guda uku, sannan ya shahara a siyar da siminti. Ya je aikin hajji da matarsa sau biyu. Duk inda ka sa kafa a Zaria kana faɗin Alhaji Ashir mai siminti, za a kai ka har gidansa. Yaransa uku maza a lokacin, Abdullahi, Abdulmanan da Abdulwahid. Ya saka su a makaranta mafi tsada a lokacin, wato Dibo. Suna cikin rayuwarsu mai nagarta yasa suka shirya zuwa Ƙauren Namoda. Duk da zai ƙirga sau nawa ya shiga garin tun zuwansa Zaria. ‘Yan uwa sun yi murna sosai don ya iska kakan shi ma na da rai. Nan ya musu ihsani mai tsoka suka fara haramar dawowa.
Ashiru, gobe in an idar da sallan azahar za a ɗaura maka aure da Adama. ‘Yar uwarka ce, shekarunta 19, an rasa wanda zai aure ta. Kai kuma in ka sa kai ka tafi baka waiwayowa. Mu matarka ta shanye ka, gara ka tafi da wacce za mu dinga ganin ka. Baffan sai ce da shi bayan ya shiga yi musu sallama. Baffa, aure kuma? Ni ko kuɗin biyan sadaki ban da shi balle in ciyar da wata mace. Kwata-kwata shekaru na nawa da auren fari? Ya ƙarasa yana haɗa girar sama. Ai wacce ta yi kwantai sai dai a ba da ita sadaka. Ka je ko ɗakin zaure ne ka ba su su yi mata ɗinki. In ji kakansa. Da yake kallo ya ji lalle yana da wani abin da zai kalla, ya ce nashi ne. To akara makalla, ya faɗi yana mai miƙewa zuwa ya samu matarsa da yake so ba ko kaɗan ba, ya faɗa mata matsalar da ke akwai. Haba Alhaji, menene abin tashin hankali? Allah ya sa abokiyar zama ce, ta ce duk da kishin da ya mamaye zuciyarta, amma ya ta iya, ko ita mahaifiyarta ce mata ta uku a wajen mahaifinta. Allah ya miki albarka kawai ya faɗi ya tafi. Ana gama ɗaurin aure aka soma bukukuwa, hakan ya ƙara musu kwana 2 a garin. Uwar gida Hajiya Aisha kuwa sakin jiki ta yi aka yi komai da ita, wanda hakan ya ƙara mata daraja a idanun masu mutuncin gidan. Yayin da hasidin iza hasadan suka dinga jin takaici, wasu na ai yar Zaria ce, kun san matattaran asiri ne. Adama ai sai ta miƙe tsaye, haka dai aka yi ta ma Adama huɗubobi kala-kala na ƙwarai da aka sinsa. An kai amarya ana santin gidan bulo da Ashir ya gina. Mutane na mata murna, faɗi suke, ashe jinkirin alheri ne. A satuttukan farko rashin kunyar Adama ya nemi kai Aisha bango, don da gayya za ta ƙi yin girki don su Abdul su tafi makaranta da yunwa. In Alhaji Ashiru ya magana ta zana yaran tana faɗin za su kashe mata aure. Abin ya ishi Aisha, ta je gida ta labarta ma mahaifiyarta abin da ke faruwa. Ai ke ce da gida Shatu, ki ƙyale ta da haushin ba kya kula ta. Shi dai mijin naku ki sauke duk wani haƙƙinsa da ke kanki. Ita ma kada ki yadda ki cutar da ita. Allah na sane da ke kuma shine mai sakamako. Haka dai ta ci gaba da bata baki har ta yadda ta gamsu, sannan ta sallame ta. Tun daga ranar bata sake kallonta a kishiya ba, ta dinga kyautata mata yayin da Adama kullum jifanta da sharri take. Ana cikin haka Aisha ta sake samun ciki. Nan hankalin Adama ya tashi, ta yi ta neman ta da faɗa don ta ige cikin nan, amma sai Allah bai bata damar yin haka ba. Bayan wata 9 Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi 'yan huɗu. Maza biyu, mata biyu. Nan fa Adama ta tashi hankalinta, duk inda ta san ana bada maganin haihuwa tana wajen. Su 'yan huɗu na da shekara 3 sai ga ciki a tare da Adama. Nan fa iya yi ya ƙaru, faɗi take in ban haifi 'yan 14 ba sai a canza min suna. Aisha sai ta yi dariya ta ce amin, don bata san ita ma tana kunshe da nata cikin ba. Masu sauraro, muna ci gaba da karanta muku littafin nan ne na Gidan Aure Na, a dakace mu, muna nan dawowa. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mada miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
To madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na Gidan Aure Na, inda za mu dora daga inda muka tsaya. Cikin na da wata 9 suka haihu rana ɗaya, dukkansu mata, amma sai zamana mahaifar Adama ta samu matsala, dole aka cire. Yinin ranar kuma nonuwanta suka kafe, aka yi duk abin da za a yi ya bada ruwa, shiru babu alamunsa. Kwana 2 ana abu ɗaya kuma ba a samu ba. Sannan jaririya ta ƙi karɓar madara, yasa Hajiya Aisha ta haɗa yaran biyu ta shayar. Bayan ta mata kyautar yara biyu, mace da namiji, cikin nata. Tun daga lokacin zaman lafiya ta wanzu a gidan. Yaran suka taso cikin ƙaunar juna har zuwa lokacin da Alawiya ta kammala sakandare. Adama ta dinga sa mata mummunar aƙida a zuciya na babu mai santa cikin 'ya'yan Aisha. Tun bata yadda ba har ta ɗauka don Hajiya Aisha bata taɓa ganin sun yi kuskure ba bare ta gyara musu. Sai take ganin gyaran nan a matsayin ƙiyayya. Bahaushe bawan Allah, Kwance yake akan doguwar kujera hutawan da yake a ɗakin Umma, dawowarsa kenan daga ofis ya ji sha'awar cin girkin mahaifiyarsa. Umma, yau fa a baki zaki ban abinci. Haka kawai daga mutum ya yi aure sai a daina son shi? Ɗan ɗumin uwa da ya kamata mutum ya samu don ƙarin lafiya ma ba a bashi ba kawai kawai, ya shigo yana faɗi cikin yanayin shagwaba. O ni cinyare, a da yau da abin da ka zo min da shi kenan? Ina ce a nan al'adan ku shine kunyar ɗan fari. Ni kam ina kunyar ka Ada, zo ka tafi. Ta faɗi cikin sigar tsokana saboda ta san yadda ya tsani sanarwar mutuwarsa, haka ya tsani ya ji an ambace shi da Ada. Kasancewarsa ɗan fari ya sa danginta ke kiran shi da Ada. Aiko nan take ya haɗa rai kamar zai yi kuka. Umma, ina da yara fa, kawai su ji an kira ubansu da Ada. Ni wallahi na tsani sunan. Yarinyar nan Afaf na ji shi kenan ban da sukuni. Umma, kin manta ai babu abin da so da lallashi a ƙasar Hausa kamar auta. Ni dai yau na amince ki kira ni auta da wani Ada. Ya ƙarisa yana kwanciya har ya mata filo da cinya. Shiru suka yi kowannensu da abin da zuciyarsa ke tunawa. Kallon idonta yake ya ce, Umma, tsakaninki da Allah a duniyan nan wa kika fi so? Sai ta murmusa ta ce Ada. Nan fuskansa ta yawaltu da fara'a, shi Umma ta fi so. Kai kamar ta san shi ma ya kasa son kowa fiye da ita. Duk da ana cewa soyayyar 'ya'ya daban ne, shi har yau bai ji yana son su fiye da ita ba. Zancen ta ya yanke masa tunanin da yake. Ka san al'adan Ibo babu abin darajawa kamar mace. Eh, ban ce maka mata ba sa wahala ba, sukan je rafi ɗebo ruwa, su yi aikin manja, wasu kan je gona tafin palm wine, amma wani abu da akwai a ƙasar mu duk da kashi 70 na mutanen can ba su da addini sai ta gargajiya shine kamun kai. Da wuya kaga inyamuri yayi cikin shege, kai ko zina abun kunya ne. Kai Umma, baby factories ɗin da ke can fa, duk wani fitar da yara ƙasashen Turai don karuwanci to fa inyamurai ne. Ya katse ta sai da ta yi dariya sosai sannan ta ce, ka san ku Hausa duk wanda ke kudu in ba Bayarabe ba to inyamuri ne. Wannan da kake magana an fi samun sa a South South, su ne jihohin Edo, Rivers, Cross River, Delta, Bayelsa. Can ne yarinya na kai shekaru to za ta koma ciyar da gidansu. Inyamurai ka basu da cin naman mutum, rashin imani, amma kamar yadda na ce maka mace ba ta zina ko cikin shege. In aka kama ta da laifin yi, shi wanda ya yi din sai an sa shi ya biya dukkan abin da miji ke biya in zai auri yarinya, sannan a hana shi ɗan, ita kuma ta zama abin kwatance. Kafin zuwan Turawa da banzar aƙidar su, mace ana sa mata rana ko hanyar gidansu saurayin ba za ta zo ba har sai an yi traditional wedding. Sannan kaga da boko ya shiga ƙasar, kowanne namiji burin matarsa ta yi karatun boko, shi yasa zaka ga mafi yawan masu zurfin ilimin boko a yankin Ibo to mata ne. Tab, ya sake katse ta. Lokacin yaƙin Biyafara ne aka ce Awolowo ya ce da Gowon, ta yaya za a dinga yaƙi da mutane sannan a ci gaba da ciyar da su? Sai aka janye abinci daga zuwa wannan sashin. Dalilin da ya sa gaba mai tsanani ya shiga tsakanin Yarbawa da Inyamurai kenan, don suna ganin da Awolowo bai ba da wannan shawara ba da tuni sun ci yaƙin Biyafara. Kana ji ko Habibi? Ta ce ganin ya tsare ta da idanu cike da mamaki. Ina tare da ke ummata. Shafa kanshi ta yi ya lumshe ido ya ce, sannan ta ci gaba. Ka san bahaushen mutum duk ana samun manyan masu kuɗi nagartattu a cikinsu fiye da sauran yaruka, amma da yawan masu aikin wulaƙantar da kai zaka ga Hausawa ne. Ku ne ke gadon talauci, bara da sauransu. Ba ku yunƙurawa wajen nema sai ku fake da addini ku yi ta maula. Umma, ya ce yana haɗa rai. Kaga irin ta ba, kwata-kwata ba kwa son gaskiya. Shi yasa har yanzu aka kasa samun canjin alkhairi. Ta ce tana dariya, shi kuma ya turo baki don ya tsana aibata Hausawa. Kana ji ko? Tunda na taso babu masu bara. Kwasan shadda, gyaran takalmi, tura baro a can Enugu kamar Hausawa, shi yasa gaji in ana kiran mutum da aboki kamar an kaskantar da shi ne. Ban ce sana'ar bai kamata ba, amma zaka ga sun kwana gefen titi, kango da sauransu. Kuɗin su kuma su kashe su a neman matan bendel da sauran karuwai. Wasu kuma su sha tabar wiwi, babu abin takaici sai waɗanda da lafiyarsu amma su bige da bara suna fakewa da addini suna zubar da kimarsu. Shi kuma Inyamuri akwai raina na ƙasa da shi. Takamar su mutanensu da ke arewa kanta sun fi da yawa 'yan arewa kuɗi da dogaro da kai. Sai ya zama na ba wanda Inyamuri ya raina kamar Bahaushe. Duk ba wanda Inyamuri ya yadda ya ba amana kuma kamar Bahaushe kuma. Wow, har 'yan uwansu Inyamurai kenan? Sosai kuwa, don ka san Bahaushen mutum akwai amana, sai dai yanzu da duniya ta zo ƙarshe amma ya nemi ya bar doron ƙasa, ta ce tana dariya. To Umma, a can babu Hausawa masu manyan sana'a ne? Akwai sosai, har sarauta ake ba wasunsu. Akwai manyan 'yan kasuwa masu kawo hatsi, dabbobi da ma wa'inda aikin gwamnati ya kai su. Kuma ka gan su gwanin ban sha'awa.
Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira.
Amma su da na ambata a farko su aka fi sani.
Tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa. Jiki. Don haka zan bar ku a nan sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu a ci gaban wannan
Lallai labari ya yi daɗi.
Nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
littafi na gidan aure na marubuciya Safiya Jibril Abubakar Umma
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
shiri na gaba. Labarin zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin labarin zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.